Prince Production.
Kolo, ƙaramin almajiri ku taimaka masa, bai ci komai ba. E ƙolo, ƙaramin almajiri ku agaza masa, bai ci komai ba. E ƙolo, ƙaramin almajiri ku taimaka masa. Domin gidansu ya bari da duka ‘yan uwa nasa. To shi yasa yake bara, ɗan abinci ne fa za ku san masa. Domin abin da kun ka ba wani shi ne naku, ba wanda kun ka cinye ba. To ilimi na addini ya zo shi, shi ya yi biɗa. Shi yasa a ce zai wuya ka ga almajiri yana faɗa. Albarkacinsu yanzu du muke ci, kun ji na faɗa. Da ka ga almajiri ka ba shi don kai ma gobe a baka, ko ban yi daidai ba. Eh, amma akwai matsala ƙwarai da kai na zan yi tsokaci. Kaga ɗan shekara 5 yana biɗar mene za ya ci. Iyaye, ku dinga haƙuri da ɗan jiran wani lokaci. Ma'ana, in za ku kai su, ku kai wanda kun kaga ya isa, ba wanda bai kai ba. In akwai wani kawai ya ɗebi ‘ya'yansa, kun ga sai ya tai da su. Wani kawai kawai ya samu wani malami kawai a can ya bashi su. Dama gidansa ɗakuna kawai guda biyu yake da su. Kawai ya ƙara aure a ɗayan ɗakin yaran, ku duba sai ka ce ba za su dawo ba. Eh, bai kira balle a ce ya je wai dan ganin ɗiyan sama. A ɗebi shekaru ba ruwan shi, shi da jin ɗuriyar su ma. To malamin ma dole zai gaji da ɗawainiyar tasu ma. Iye, yara kankana a bar su sai yanda sun kaso za su yi, bai daidai ba. E, almajiri bawan Allah mai neman ilimi. Ya bar uwa uba, ya ce kawai ubansa shi ne malami. Idan ya san kulawa gobe sai ya zamto muallimi. Amma yanzu wasu lalacewa suke, laifin iyaye ne ba nasu ne su ba.